Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu. Wannan na hannun dama na shine Adamu Zango. Wannan kuma, haƙuri, na ce hannun dama, hannun hagu shine Adamu Zango. Wannan kuma na hannun dama ta shine Ado Gwanja. Kamar yadda kowa yake ji, har ma aka samu wani bidiyo jiya wanda aka saki yana yawo na wani ɗan uwa. To, bidiyon nan na wannan ɗan uwar, abin da yake ƙoƙarin ya sanar da jama'a shine yana ƙoƙarin ya gaya masu Adamu ne cewa Niger ƙasa ce ta zaman lafiya, ƙasa ce ta kwanciyar hankali da fahimtar juna, ba ƙasa ba ce wadda baƙo in ya zo za a ci mutuncin shi. To, abin da yake ta ƙoƙari ya faɗakar da mutane kenan. To, amma sai jama'a ba su fahimta ba, kowa tashi fahimta daban. To, shi ya kawo Adamu da Ado suka ga bidiyon kuma suka ji magana kuma suka ji commentaire na mutane da suke yi, suka ce to a zo a sake wani bidiyo domin jama'a su fahimci ma magana yadda take gaba ɗaya. Tabbas an yi accident, an yi shi kuma har wasu jama'a sun mutu daga ciki. Amma abin da muke so jama'a su gane, Ado Gwanja, Adamu Zango, ba ɗaya daga cikinsu wanda ke tuƙa mota a lokacin da aka yi accident ɗin. Ba ɗaya daga cikinsu. Akwai direba, su suna zamne ne cikin mota a matsayin fasinja accident ɗin ya zo ya faru. Bayan accident ɗin ya faru, gendarme sun zo, police sun zo, sun kama direban, yanzu haka yana can kulle. Sannan kuma an kama motar, tana nan kulle. Adamu Zango da Ado Gwanja suna nan, aikin da ya kawo su ma a cikin ƙasar sun ajiye shi, suna zaman jiran abin da hukuma za su yi da su. Shine kawai abin da suke jira a yanzu haka. Babu wani abu da suke yi, zaune kawai suke suna jiran abin da hukuma za ta yanke. Duk yadda hukuma ta yi da su, abin da Allah ya kawo ne. So saboda haka, zan fara ba Ado Gwanja magana a ji ta bakin shi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To jama'a, duk abin da ya faru ya faru ne sanadin tsautsayi ko kuma akasi ko kuma kaddara. Idan Allah ya rubuta maka ita, duk addu'ar da kake yi sai dai a sauƙaƙa maka ita. Wannan al'amarin da ya faru, muna fatan Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu. Ubangiji Allah ya ba wa ƙasar Nijar haƙuri da danganar ɗaukar jin zafin abin da ya faru, sannan kuma ya sa mutane su gane cewa ba wanda zai yi wani abu irin wannan da gangan. A yafewa ainihin shi direbanmu da yake tuƙa mu ya ɗauko mu, a yafe masa cewar ba zai yi da gangan ba. Mu kuma muna nan tare da 'yan ƙasa kuma a cikin ƙasa, sai mun ga yadda hukunci ya kaya, aka ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa. To ina ba wa family nan haƙuri, sannan kuma ina ba wa garin Margubeni haƙuri, ina kuma taya kowa da kowa alhini da abin da ya faru.
Masha Allah, Adamu Zango.
To, kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, ni ba zan faɗa ba wani mai zai ja lokaci ba. Wannan abin da ya faru, mu ma Allah ne ya tsallakar da mu. Da duka za a yi ragas ne, ko in ce mutuwar kasko, da mu da waɗanda suka rasu, da mu da muke motan, duk da mun bar duniya. Amma Allah ya tsallakar da mu saboda ƙaddarar mu ba a gurin ne ranmu zai fita ba. Sannan babu dalilin da za a ce idan za mu iya mai da wannan abin kar ya faru, in a hannun mu yake za mu mayar. Saboda tun daga Kano da muka taso ba mu bige ko kaza ba har sai da muka zo wannan gurin, kilomita kaɗan zuwa inda za mu je, kusan tafiyar awa 10. Mun tashi ƙarfe 2 daga Kano, a titi muka kwana har zuwa safiya, amma abin bai faru ba sai a wannan gurin. Saboda haka kaddara ce ta faru. Kuma kamar yadda ya faɗa, mu Kusan mu gabaki ɗaya ma a motan bacci muke yi. Babu wanda zai iya faɗan ga abin da ya faru sai shi direban da yake tuka wannan motar. Amma duk da haka muna yi wa al'ummar Nijar baki ɗaya da su familin da wannan abin ya faru da su da kuma wannan garin a Margu Beene ko duka, Ubangiji Allah ya sa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ita kuma wadda ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Amma a fahimce mu cewa babu dalilin da za mu zo muna yin wani abu wanda zai nuna cewa kamar murna muke ko farin ciki da wannan abin da ya faru. Ɗan adam ne, ajizi ne, kowa wani abin zai iya faruwa da shi, saboda an yi abin nan ya ɗan yi kwanaki, so akwai ajizanci na ɗan adam. Duk kamata yi mu zauna kawai, mu zauna guri ɗaya mai tagumi. So amma ɗan adam ne mu, babu yadda muka iya. Haka idan wannan bidiyon da mutane suka gani ya jawo wani cece kuce a duniya, to a gafarce mu, ba mun yi shi ba ne kawai don mu musguna wani ko mu nuna cewa mun isa ko kuma waɗanda suke dokan take hannunsu sun fi ƙarfin su hukunta mu. Mu fasinja ne, direba yana hannu ba a sake shi ba, mota tana hannu ba a sake ta ba. Dukkan mu an ɗauki shaidar mu na me ya faru, kuma kowa ya ba da abin da ya sani. Da haka jama'a su fahimci cewa ni da Ado ba mu muke tuka motar nan ba. Mun gode.
Danga day mate kaŋ araŋ go ma, iri sanno sintina Margu Beene borey, iri go ga alhaahi ceeci araŋ ga, Irkoy m'i suuji, i m'i yaafa. Sohõ may ci no chauffeuro kaŋ na moota conduire, manti Adam A. Zango no go ga a candi, manti Ado Gwanja no go ga a candi, i gonda chauffeur kaŋ go ga a candi. Waato kaŋ accident wo te, i go jirbi, i si bay haŋ kaŋ goono ga te. Wo-din banda, gendarmey ka, polisey ka, i na chauffeuro di. Chauffeuro bumbo, a go no-din ga daabu. Moota bumbo, i na moota di. Ngey bumbo, goy kaŋ kand'ey nango Ɲamay ra, i mana te, i go goro, i go hangan hini se. Hay kulu kaŋ hini te da ngey, yaadin ga nga no ga te. Danga mate kaŋ araŋ go ma, borey go ci, borey go salaŋ d'ey, borey go ga ne hay kulu mana te, wallahi manti yaadin no. Sohõ goray ra kaŋ i go, hayo hini goray ra no i go. I sinda hujja i ma tun ga koy ne da ne, kala i ma bay nangu kaŋ i go ga koy, nangu kulu kaŋ i go ga koy Ɲamay ra, i go g'i suivre. Yaadin ga chauffeuro bumbo go no-din ga daabu, moota bumbo i na di. Yaadin ga iri go ceeci alhaahi araŋ borey kulu, Niger borey me a me, iri go alhaahi ceeci Margu Beene borey hayo ga. Koyne Irkoy m'i suuji, i m'i yaafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gano, ya mace na gano. Yarda da ni fitila.
Baba.
Gyara gurbin zuciya.
Lafiya lau, ɗan tala.
Baba kenan. Baka fita ba kenan kasuwar?
Eh wallahi, yau jikin nawa ne na ji yayi tsami. Na ga na fita kasuwar ma ba wani abu ake danka ba. Kullum zauna jikin inuwa in sha iska. Yanzu gyatumarku ma ta fita.
To.
Ya kasuwar taku?
A kasuwa alhamdulillah, baba.
Ya cinikin, ana taɓawa ko?
Ƙwarai ma kuwa wallahi.
To madalla.
Wai yanzu baba, baka fita ba tun safe yau, ba inda ka je fa tun safe, na ga baka fita ba. Ya kamata ka fita. In baka samu da safe ba, in ka tafi da yammaci za ka iya samu, ko ka samu da rana. Kuma ka san wani rabon sai ka samu da daddare ma. Shi rabo.
To, kai duk rabon da baka samu da safe ba, da daddare za ka same shi, sai dai rabon wahala. Eh, ran nan fa muka je kasuwa, da gudu muka kai.
Haka ne, baba.
Aka ce wani ya zo da ƙunshin abu ba a san meye ba. Ashe burodi ne ya kawo irin ɗan 60-60 ɗin nan. A raba al'umma, da muka yi ta tsere a kasuwa.
Amma dai baba, da ka samu ka fita an daure. Saboda idan aka daure ɗin, Ubangiji yana ba da abin da ake so a samu. Wallahi tallahi, saboda idan baka samu na safe ba, to in ka fita da yammaci ko da rana za ka samu.
Kai, ina ɗan tala?
Ina jin ka, baba.
To ba inda za ni.
Yau ba inda za ka
je? Yau ba inda za ni, ba zama zan yi. Da gyatumarka tana nan ma da mun yi kewa.
Ta baba. Kai. Kai. Baba?
Ɗantala.
Wannan mayafin baba ne kenan.
Wannan mayafi mai tarihi ne.
A ƙwarai mako baba, mayafi ne mai tarihi.
To me ya faru ne?
Ai shi wannan mayafin akwai wani wasu mutanen da ake gani a cikinsa. Sai ka amma sai ka ƙura ido ba ake gani.
A jikin mayafin?
A jikin mayafin za ka daina gani. Sai ka ƙura ido a ciki. Ƙura idon ka zaka yawwa, sai ka ƙura ido. Idan ka ƙura idonka a cikin mayafin.
Ni ban ga komai ba.
A ina ni abin da nake nuna maka, idan ka leƙa za ka gan shi. Irin mutanen daɗin nan ne. Sai ka leƙa.
Kai yaro, kakkai. Ta muka je ka ajiye shi sha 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 kai.
Ba gani ba nake.
Ba abin da na gani.
Subhanallahi. Anya ba kai, ya kamata da a duba idanun naka. Wallahi tallahi. A'a.
Kai, duk unguwan nan an gaya ma akwai wanda yake gani sosai irina?
Babu.
Bayan ajiye shekaru irina, Malam Hudu yanzu gani yake sosai?
Wallahi baya gani.
Da an yi magariba fa sai dai lalube yake zuwa gida. In dai ya bari magariba ta bai a gida.
Wallahi ka fi shi gani ma. Tartar kake gani wallahi.
To.
Bari shiga da daka.
Kai.
Dan shin kiɗa.
Tsuguna nan.
Eh, na ne.
Ni fa ban fa yarda da kai ba. Na ce ma ka nemo matar aure, ai maka aure. Sai kai ta bin bango ka dawo gida kai kadai, kai ta zaune a gida. Inda kana da iyali za ka ga ka fi riƙe kasuwarka da hankali.
Haka ne baba, ni ma ina son wannan abun.
To, saboda ba kuɗin cefa ne kake biya ba, sai dai a girka ka iba ka cinye. Eh? Kai dage da Allah. In kuma baka nemo mata aure ba, wallahi zan nema ba.
A zan ma wannan.
Inda a ce wannan kwatar da kuke zuwa kuka dan samu jaka 4, jaka 5, kana dan taho min da wani abu. Kaga an san cewa ka shirya yin iyali.
Wallahi tallahi. A ni ko na shirya iyali. Ni ko na shirya yin iyali baba.
Yanzu dai ba bacci za ka yi ba ko?
Eh, a baba ci zan ba zan Zan dan shiga dan dudduba kayayyaki na ne, dan yi bincike.
Me za ka yi a ɗaki?
Dan dudduba wani abu ne da na ajiye a cikin A makaranta ana zuwa baba.
Waya makarantar ta? To,
Ana ƙoƙari wallahi tallahi.
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi.
A rinka bincike a yi makaranta.
Ai shi yasa a dinga sai da binciken.
Eh, sai har ka yi da
Eh, yawwa. Eh. Madalla. A'a.
Na gano, ya mace na gano. Yarda da ni fitila mai haska
Hai, baba.
Wai dama kana cikin gidan nan har yanzu?
Wallahi ina ciki baba. Wai bincike nan ne ina ta yi.
To ka duka mana, ku me tarbiyyar ku?
Wai ina ta duba ɗakin nake ta duddubawa ne. Ina duba wannan kayayyakin da na ajiye ne.
Kaya?
Eh, kayayyakin nan ba da na ajiye.
To ka gan su?
Eh, wai dai ina shirin sa in gansu ne wallahi. Wasu wato ina so in ƙara nuna maka wannan abin da na manta ne. Wannan abin ya kamata a ce kana ganin shi. Ka gan shi? Ya kamata a ce kana ganin wannan abin dara dara. Kuma ka ce kana gani baba. Inda kai ka ce kana gani, ka duba fa gani, ka kalla.
Na ga ɗaya.
To yawwa, idan ka shiga ƙara leƙa ka gani.
Dakata. Ka kare mun.
A in ka shiga ƙara kallon shi.
Na ga ɗaya. Kai.
Ka ga sai?
Da daga nan na
Na dawo, na dawo baba. Yawwa. Ka gani?
A heta zuge.
Mutane.
Ta zuge ka na ringa hanguwa wallahi.
Au.
Na zaci na gano a heta zuge.
Au, mutanen dan ba gansu ba?
A ina?
Ina nuna maka, ka ce kana gani kuma ni inda ni da nake nuna maka dinga gani mana baba.
Kai, ban ga komai ba wallahi.
Ba ga komai ba?
Yi wallahi.
To ina ga wata ran za ka gani.
Allah.
A wata ran za ka gani. Wata ran za ka gani. In ba gani yau ba wata ran za ka gani. Wallahi tallahi. Wallahi tallahi. Yau baba. Ya kamata da yanda yau ɗin nan ba a fita ba. Ba ga wata 1000. Yauwa. Ko naman kaji ne. Ko da naman kaji ne.
Da haka kake duka mana.
Wallahi tallahi baba.
Da haka kake aida tun na daɗe da sa ma albarkoki.
Wallahi tallahi. A ai ni.
Sabu Allah ya ma albarka.
Wallahi tallahi. Amin amin baba.
Yadda ka faranta min sunkuyo ka gani.
Na sun kuyo. Na sun kuyo wallahi. Yawwa.
Ya na ji ganyen hoda a kanka?
A ina wata hoda baba? Ina yaushe zaka ji wata hoda? Wannan aski ne.
Ko dai ta gyati maka ka goga ne?
A ba wani baba. Ba wata gyatuma.
To a je kasuwa.
Yawwa baba, bari in je kasuwa, yawwa, a dinga sa mana albarka.
To.
Saboda mu wasan albarka ne.
To.
Yawwa, bari in ƙara baba.
Ba na jin ki sosai ne a gida, shi yasa kika ga na kira ki.
An daɗe da gaya mun cewa baka so na tsakani da Allah, ni ce kawai ban yadda ba.
Ni da gaskiya nake auren ki zan.
Wace sana'a ce kake yi?
Ina siyan kaya in kai Dubai.
Sai babban dila ne.
Kin samu mijin aure kuma mai nagarta.
Gida biyu a hannunka, duka kuɗin hayar ya kusa ƙarewa.
Gaskiya na gama ta aure.
Ina sai da dambu a titi ka ce wai za ka aure ni.
Ai sai abin da ya tura buzu na.
Allah isa da gaske kake.
Ke da ba kalar rana ba.
Yar talaka.
Kuɗi na wayo.
Wa kika sanar kafin ki fara sai da abinci a layin?
Yar talaka.
Yan mata, lafiya kike kyakkyawa haka? Ki bi kwalta kina tafiya kina ihu kina kuka?
Wallahi wani ne ya ci dambu kuma ya ce in bashi canji, na bashi ya haɗa dai ya tafi.
Ana karɓar duka a garin nan. Kuma yanzu ga ki Allah ya miki diri yadda kika san gwab, kuma yake bi kwalta kina kuka. Da Allah dawo nan. Yanzu mu je can gidana, ba kowa a ciki, ɗora mana abinci mu ci mu koshi, sai in sallame ki in baki ko 5,000 ne.
Ba zan je.
Mu je ko ofis dina ne, sai in baki ko 3,000 ne.
Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Haka zalika masu iya magana na cewa babu maraya sai rago. Haka zalika hawaye baya zuba a idanuwa sai da dalili. A wani lokacin lissafi irin na ƙwaƙwalwa ko na zuciya shi kaɗai yake ambalar da amai, kuma ka amayar da shi a lokacin da baka yi tunani ba.
Me yake faruwa?
Baka san ci ba, baka san sha ba, komai ni nake zuwa sai na siyar da kaya. Kayan da tun daɗi ne siya mata za ka zo ka siyar. Ka kiyaye haɗuwan mu da kai ta.
Doctor ya ce ruwa za a ƙara mata.
Ba magana asibiti ba. Asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi kawai su ta karɓa kuɗin mutane. A samu ganyen rai sai a dafa a sirace, ki mata wanka ki bata ta sha. Garau za ta yi. Ni a gaban kakata dame take mu.
Ta mutu kuma. In ba mijin yayan nan dawo ido na idansa, in ba yana hallaka shi ba Allah ya tsira.
Kai muka ce ka ba mu kwangila abun mu gama da shi, kuma ka ki ka tsaya kana.
Ba wani kure-mure.
Sun kai goro sun kai mari domin ganin cewar sun biya bukatarsu a kanta, sai dai a kash a inda ta yi tunanin cewar wannan ba ita ce hanya mafita ba. Yar talaka.
Ke waye wannan?
Wannan shine mijin da zan aura.
Shi wannan kike bi?
Haka na kanshi nake so. I love you.
Na daɗe ina so in faɗa miki cewa ina son ki.
Lissafin nasu bai kai ga lissafi ba, domin tunanin cewar talaucin da ya musu da baibai ko ya musu ɗaurin goro, a tunaninsu lissafin ya kai ta ba da kanta, sai dai wani lissafi da ta buga na musamman gidan caca.
150,000 ke ma mai iya ba wani ne, ni ma ina da tawa buƙatar. Kuma tawa ko kusa kina ji? Tsama, tsama ne, tsama ne.
Gaskiya wannan bai dace ba, ban taɓa yi ba kuma ba zan ba. In ba ka taimaka mana don Allah ba, kawai ka bar shi.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba.
Wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun.
Yanzu ina idan take?
Wallahi ofisa ita nake zargi.
Yar talaka.
Wanda kalle-kallen 'yan mata.
Idan ina tafiya a hanya wannan mata suna tafiya ganin su nake kamar duk maza ne.
Mashirin wannan shirin 25 Hausa TV.
A yanzu ko mai gidan ya fita ba ku haɗu da shi ba?
A ba mu haɗu ba wallahi.
Labari da kuma tsarawa da ba da umarni Hafiz Official, darakta mai lokaci. Yar talaka.
Ya kuma ka dawo?
Ina tafiya ne kawai muna abun nan sai na shafa na ji ban ji wayata ba.
Ko ina aminiya ta ɗin nan da nake ta gaya maka? Yau ita ta zo gidan nan da kanta.
Sai muna da babbar Ya kamata.
Bari in kira ta ku gaisa.
Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna 25 Hausa TV. Wannan shiri zai fara zo muku ne daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Malabu, ban kuɗi na. Kai! Ka fita wurin! Ka fita wurin!
Yar talaka.